Wannan kasuwa ne. Na wannan kasuwa inda za mu ji daga bakin shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka, matsayinka da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
Ni dai sunana Sha'ibu Mahmud Kenan. Ni mutumin Kudan Local Government ne, Kaduna State. Sunana kenan.
Matsayinka da
Matsayina chairman committee na wannan kasuwa ta mu ta Yelele International Market Gandani. So da yawa Yarbawa suna kira da Hausa Market.
Kuma kai?
Ni ne chairman committee na jihar Kaduna.
Kuma ni
Kaga kuma babban dila.
A'a, ni ƙaramin dila ne.
Hada-hadar harkar dankali.
Ni ƙaramin dila ne gaskiya, ni ƙaramin dila ne.
To ranka ya daɗe, kamar muka dawo ɓangaren matsayin nan naka, za mu so mu ji takaitaccen tarihi kamar abubuwan da kake gudanarwa.
To ai kamar yadda na miki bayani, muna sai da karas, kabeji, cucumber, green pepper, wake, lettuce, albasa, spring onion, dankalin turawa.
Kamar matsayinka, za mu so mu ji aikace-aikacen da wannan.
Eh to, kamar yadda na miki bayani, ni ne chairman committee na wannan kasuwa. Duk wani abu idan ya taso na ci gaba ko akasin haka, za mu zo mu zauna a nan mu tattauna ya za a yi a samu maslaha a wannan. Kamar yadda kun zo kun gan mu, an zo an kawo mana report ne wani yana sai da wasu abubuwa wanda muka sa doka ba a sayarwa a wannan kasuwa. Aka zo aka kawo mana riƙe jiya da daddare. To shine muka zo muka kira 'yan kwamiti gaba ɗaya, aka zo aka zauna, aka yi mishi hukunci, an yi a gaban ku. Muka ce abin da yake doka ne mun haramta a wannan kasuwa. To haka muka tafi muka kora su, muka ce ta mana kasuwa dan ba za su ɓata mana kasuwa da wurin da muke ci abinci ba.
Ranka ya daɗe, ya kake gani a ce sauran kasuwanni za su na dubawa haka?
Za a samu ci gaba sosai gaskiya, za a samu ci gaba, za a samu sauƙin matsalolin da ake fuskanta.
To kamar su baza gurbin, ta ya kuke magance su? Ta ya kuke kamar bibi kuke gano su?
Yawwa, kamar misali, ai duk abin da mutum yake yi ana kallon shi. In kai baka gani ba, wasu suna gani. Kamar wanda muke miki bayani jiya da daddare wajen ƙarfe 11, akwai wani da muka kora a nan kasuwa, muka hana shi zuwa kasuwar nan kwata-kwata don yana sai da abin da ba ma so. Sai yake zuwa yake bashi, sai ya lallaɓo, sai ya zo ya bashi, sai ya riƙa bi wanda ya san masu shi yana sayi musu. Sai aka zo aka karanta mana. Da aka zai muka bincike, kuma wanda suka gaya mana ƴan uwansa ne. Suka ce ga abin da yake, shine muka kira shi. Muka yi mishi, ya ce bai sayar, muka ce ba mu yarda ba, an gaya mana. Shine muka zauna muka mishi hukunci, muka ce kwashe kayanka ka bar mana kasuwar mu, dan ba za ka ɓata mana kasuwa ba.
Wanda ƙoƙari kuke na kare haƙƙin al'ummar da kuke membobinku?
Muna ƙoƙari sosai. Idan yanzu wani ya zalunci wani ko ya ci ma yarinya bashi ko yarinya ne mai abinci, wani ya ci mata bashi, in ta zo ta gaya, za mu je mu kira sai ya biya ta. In wani ya sai kayan wani ya hana shi kuɗi, in dai ya zo nan ofis ya zo ya faɗa, za mu kira shi.
Kukansa ya ƙare.
Ko mun gaban sai ya biya, sai ya biya. Muna bakin ƙoƙarin mu wajen wannan.
Wane kira kake da shi ga al'ummar wannan kasuwa, musamman matasa?
Muna kira ga 'yan matasa su ba mu haɗin kai, su ba mu haɗin kai, domin duk wani abu kika ya ci gaba, ba a ci gaba sai an haɗa kai.
Matasa.
Bisa ke ga duk abin da za mu yi, kin ga su nan, ga su nan ɗaya bayan ɗaya, ƙananan yara, duk wanda za mu yi tare muke da su. Kamar wancan da kike cewa kin gan shi yana menene ɗazu. To duk abin da za mu kira su, kamar yadda mu ma shugabannin mu na baya haka suke kiran mu in za su yi, tun muna ganin ana takura mana. Lokacin aka kira mu gudu muke, muna ganin kamar takura mana ake yi. Sai yanzu muka gane amfanin kiran mu da suke a baya. To shi yasa mu ma yanzu muke kiran na ƙasa da mu su zo su gani, wata ran ba mu su za su yi.
Ranka ya daɗe, wane jan hankali har wa yau kake da shi wa matasa a matsayinka na shugabansu?
Ina jan hankali ga matasa a ci gaba da ƙoƙari da nema, kuma a riƙa haƙuri. Don komai sai an yi haƙuri. Duk inda kika ga mutum ya ci gaba to ya yi haƙuri. In dai ba za ka yi haƙuri ba a rayuwa, to ba za ka ci gaba ba. Duk wanda ya yi haƙuri, da izinin Allah zai ci gaba. Wani abu za ka ga an zalunce ka, kana ji kana gani, sai ka ɗauke kai. Kuma a kiyaye, a daina shaye-shaye. Yawwa. Idan aka kiyaye wa'innan, to za ki ga an samu ci gaba sosai.
Ya yanayin haɗin kasuwanci yake tafiya a yanzu?
Eh to, kasuwanci yanzu yana tafiya, za a ce dai yana tafiya alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Amma duk wanda ya san Najeriya a yanzu halin da ake ciki ya san sai a hankali. Na ɗaya dai Najeriya ba kuɗi, ba ciniki. Da shekara 5 da suka wuce zuwa 4, za ka iya kawo kabeji buhu 50, ka kawo shi gobe ya ƙare. Idan ka kawo 20, sai kwana 3 bai ƙare ba. Kin ga an samu koma baya a harkar kasuwa gaskiya yanzu.
To ranka ya daɗe, za mu so ka tallata, duba da cewa dai kasuwar ku sananniya ce.
A sananne ne gaskiya.
Amma ga wanda ya kalli shirin nan, me za ka ce game da wannan kasuwa?
Ƙwarai kuwa. Eh, ina kira ga al'umma wanda suke wannan harka da wannan kasuwa namu dai, haƙiƙa kasuwa ce ƙaramar kasuwa amma mai albarka. Kasuwa ce ƴar ƙarama amma tana da albarka. Domin duk wani wanda ya zo da kaya nan ya siyar, in dai ka saya ba ya lalace ba yi, to sai ka biya shi kuɗin shi.
Tunda kin ga yanzu a wasu kasuwanni akwai kayan da za a je da shi ya lalace, ko naira mutum bai samu ba. Manyan kasuwanni ne suka ninka wannan, amma mu cikin hukuncin Ubangiji, in dai ka da kayan duk yadda yake, sai ka rage asara, sai ka samu wani abu. Babu yadda a ce.